Ka dubi makarantar mu ta Daula. Gurin da aka yi yara 'ya'yan talakawan jihar Kano ga su nan, a je a koya musu sana'o'i ƙanana, sana'o'i na zamani, irin dafa abinci na zamani, ga hotels nan ana yi, ga jami'o'i nan ana yi, ga kamfanoni nan ana yi, da tsari na ba da abinci shi kansa da ake cewa su da tsari na kula da cikin ɗaki da gurare a guraren taro da sauran manyan gurare na zamani, da gardeners, da yin abubuwa na musamman da ya shafi abin da bature ke cewa hospitality. Ba shi ne muka yi a gurin ba? Ana training gurare da yawa, jihohi da yawa da na yara sun zo waɗanda muka koyar a nan, wanda asalinsu ma ba ɗayan nan ba ne, sun koma jihohinsu, sun zo suna aiki a hotel-hotel da manyan-manyan wurare wanda muka koyar. An je an rushe shi. Bambanci shi ne duk wani ƙarfe da wata waya da wani katako da roba duka gwamna shi ya sani. Su suka amfana. Sannan suka karɓe gurin, suke amfani da su a kan abin da suke so. Sannan raguwa suka ba 'yan lele, wanda na tabbata ba a ba wani ɗan Kwankwasiyya ko wani ɗan kishin ƙasa guda ɗaya a jihar Kano ba, saboda manya ne a gurinsu. Wannan abin takaici. Amma za ka samu mutane jefi-jefi da wanda musamman wanda su gane ba. Duka abin da aka yi da wanda za a yi, har yanzu ban samu abu ɗaya wanda gwamnan Kano na yau ɗin nan ko yin tsofaffin gwamnoni za a kama naira ɗaya a duka wannan aiki da ake domin gyaran Kano ba. Dukkaninsa amfanin talakawa ne. Gwamna bai gaya mun ba me za a yi a guri kaza, me za a yi, amma na tabbata abubuwa za a yi wanda za su taimaka wa al'umma na jihar Kano, harkar ilimi da sauran ci gaban jihar Kano. Abin da aka rushe a Daula ba na Rabi'u Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba. Wanda suka rushe a Shahuci ba na Rabi'u Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba ne, ba na gwamna ba ne. Na jama'ar jihar Kano. Wannan shi ne bambanci da wancan da muka yi aka rushe. Babu guda ɗaya da wannan gyara da ake yi, babu wani abu da zai shiga aljihun wani ɗan Kwankwasiyya. Wataƙila ma an gina makarantar da asibitoci da sauransu, waɗanda za su je da yawa daga ciki ba ma waɗanda suke ƙaunar wannan tafiya ta mu ce. Amma duk ba shi ba ne. Abin da ya sa ni na ba da ke goyon baya shine yau Allah ya sa muna da rai da lafiya. Kuma a siyasa a nan ne, nan ma ta zama da wahala ka samu wani yaya a cikin harkar. Ɗaya yaran mu suka fitsara ƙafarsu suke rashin kunya. Muna nan da rai da lafiya, ba yadda za mu bar hakkin Kano da na 'yan Kano wasu tarkace marasa mutunci da daraja. Muna kallon su ɗauka. Kuma mu dama mun sani kuma mun faɗa. Abin da suke shi ne ci gaban mai haƙar rijiya. Ran da na wuce ta Daula, ana gina siminti a sama, amma ana ta sa silin da POP a kan ƙasa, ana sa fitila. Na ce ina za ta wace na yi silin ɗin za a ɗaga mata lokaci ta tafka asara, ita yi ta zuba. Na ji wasu wurare da yawa ma suna nan suna har yanzu suna gini. Ina san wannan mutane ba su san 'yan Kwankwasiyya ba. Su abin da suke zato shi ne wani kyan gini ko fenti ko tudun gini zai hana a je a Maganinsa. Idan ba su ji kunyar mu ko tsoron mu, sun tafi sun rushe gine-ginen da muka yi wa al'umma a wannan jihar ba, ni ba ga yadda za mu yi a ce muna jin kunyarsu wajen rushe kayan sata da suka zo suka sa a Kano, kuma suka ƙwace a kayan al'ummar jihar Kano. To babban dalili shine darasi. Yau muna nan, gobe Allah ya sa abin zai faru. Amma muna so mu sa musu ɗan Kwankwasiya Foundation. Na farko burinmu shine kar wani tsinannen gwamna ya sake zuwa jihar Kano ya ɗebi kayan al'umma. In baka so wa al'umma kaya ka kawo musu ba, to ka ƙyale su, ba za su yes. In kuma mutum ya zo yi, to ya sani magana sai ta lokaci ko shekara nawa ne. In ɗan wannan tafiya ta mutum Kwankwasiya ya samu, to ko shakka babu sai dai ka rinka jin rubutun yara suna tura Kano. Saboda haka wannan darasi da foundation, muna addu'a Allah ya sa ya ƙarfi. Burinmu shine wannan tafiya ce nisa ta Kwankwasiya. Amma in wani abu ya zo, kowaye zai zo, in Iblis ne zai zo, ya san akwai waɗansu mutane masoya jihar Kano, ran da duk suka samu dama, to ƙaryarsu za ta sha ƙarya a jihar Kano. Kuma ya san mutum ko ya sha giyar wake, ba ma magana zaɓen da ka ajiye shi ba. Gwamnati ta zo, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi, ɗan kwangila, fulotai da sauransu. Gabaki ɗaya wannan tafiya, matasan nan namu da ya kishin ƙasa sun ɗauki tarkace maƙiya sun dankara su a cikin kwata. Kowa ya gani a jihar. Kuma ba ka ga wannan ba, wataƙila gidanka a cikin birnin Kano yake, ka ga yadda al'umma suka zo suka fito ranar 29 ga wata. Waɗansu ma sun ce ba mutane ba ne saboda yawan al'umma. Wanda duk yake zaton jihar Kano ba ta Kwankwaso ko Kwankwasiya ba ne, wannan mutum muna tausaya masa, domin kuskure zai ta yi. Kuma Kwankwasiya ba wai yau ba ce. Ko yanzu na yara sun wani family, yara ƙanana haka suka tafi, suka tafi har suka kai masu shekaru da yawa. Na tabbata akwai jarirai da aka haifa 'yan Kwankwasiya, kuma jaririn da aka haifa yau ba mamaki 80 ko 90 ko 100 ma. Saboda haka ka san Kwankwasiya tana nan shekara 100 ne zuwa. Wani ma yana nan har